Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora.
Har a cikin wasu, a cikin abu mara kyau ma za ka ga suna infaki da saha. In an ce za a yi biki, za a kashe kuɗi ko a biki, wanda yake wannan kuɗin inda za a ce to ku zo don Allah, muna ta surutun cewan arewa tana cikin, tana koma baya, babu ilimi, yaranmu ba karatu, babu nutrition, babu kaza, to mu zo da Allah mu taimaki mabukatanmu. Watan gaskiyar magana fa, wallahi wallahi, abin da ake kashewa a bukukuwa na masu hannu da shuni na wata ɗaya, na wata ɗaya, wallahi ba nazariya nake yi ba, hakika nake faɗi, ya isa a ɗauki nauyin dukkan marayun da ke arewacin Najeriya su yi karatu duka. Wallahi ya isa. Wace irin al'umma ce mu? Mun iya magana, mun iya magana, kuma Allah ya bamu hallifa, ya bamu solution ɗin nan a hannunmu. Amma ɗan adam, saboda fasanu yassiruhu lil usra ɗin nan, Allah zai hana shi, kamar yadda zamu gani a wasu hadisai, ba zai ma buɗe mashi ƙofan da zai gane aikin alkhairin ya aikata ba. Ba inda yake da ƙoƙari. Al'ummar da ke zargin jagororin addinin ta da ƙila ma ba su da abin da za su ci, da kwaɗayi da suke tuhumansu, suke barinsu, waɗansu ma ba su da abin da za su ci, waɗansu iyalinsu ba su da yadda za su yi su karatu, amma suna alfahari da ‘yan iskansu, mawaƙansu, lalatattunsu, ana musu kyautar motocin miliyan 50, miliyan 70, miliyan. Wannan al'umman kuma wai irin waɗannan mutanen wai suna da baki. Don Allah su bar mu da matsalolinmu, amma su daina sa baki. Ban san ko an fahimce ni ba. Su daina sa baki in an zo ana maganan matsalar al'umma, matsalar rashin ci gaban al'umma, rashin ilimi, rashin kaza, su daina sa baki. Ba tasu bace, matukan sun zaɓi wancan rayuwan. Wato hasbunallahu wa ni'mal. Ina yawan faɗawa wasu attajirai cewa irin salon rayuwansu, ba a hana ka kai rayu mai daɗi ba, ba a hana ka ka ji daɗin duniya ba, ba a hana ka, amma me yasa ba za ka yi wani abu ba? Duk naira miliyan 1 da ka kashe a yawon shan iska ko a sayan agogo ko tufafi ko takalmi ko kayan abubuwa da na ƙawa masu tsada ko a hotel, to ka kashe wata miliyan 1 kuma irinta a taimakon mabukata mana, a gina al'ummarka. To amma Allah ba zai taimake su akan wannan. Fasan yussiruhu lil usra shine wato abin da ya kawo wannan. Muna maganan sai dan uwa yake cewa ai dama Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul Tauba ko, walau aradul khuruj la addu lahu udda walakin kariha Allahun bi'athahum fathabbatahum. Allah subhanahu wata'ala dama baya san su tashi su ɗaukaki addinin sa ne, baya so, saboda ƙazantansu, saboda ƙazantar hanyar da suka sami dukiyar, koko saboda abin da Allah ya rubuta masu na makoma, koko dai ko saboda wani dalili. Saboda haka sai Allah ya tabbatar da su, ya dankofar da su, ya cire masu san abin.
Watan tathbit shine kamar discouraging. To wallahi baka da amsa, baka da amsa da waƙi'in attajiranmu. Kuma in ce attajiran nan namu, wallahi azim 75% na waɗanda na sani haka suke, in bai fi haka ba ma. Idan za a yi biki, za a yi almubazzaranci na wuce lissafi. Idan an zo hidiman addini, taimakawa addini, ƙarfafan addini, Allah ya datar da shi. Wato mu da yake tashin duniya ya fi sauƙi akan kisa. A kashe musulmi, a kashe nafs bari'a, ran da bata ji ba bata gani ba. To gara a ce duniya ta tashi. To kuma yana cikin abubuwan da ke kawo fushin Allah, domin kaga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. To matukan za a dinga zubar da jinin abriya.
Saboda haka mutane a mai da hankali don Allah, kada duniya ta yaudare mu. Ita duniya fa ‘yar kaɗan ce, ka ji daɗi ɗan kaɗan, balle daɗin duniya ma yana gauraye da tashin hankali. Ba a barin daɗin duniya ya tafi shi kaɗai, sai an raka shi da tashin hankali. Ga rashin lafiya, ga baƙin ciki, ga tsoro, duk abin da ya same ka ya dame ka, duk abin da ya samu naka ya dame ka. Balle ma ita duniya aka ƙera ta da ginin bani-bani, wani wuri ma katangar kara, wani wuri ma cikin ganye ake kwana. Amma lahira wato gininta hankali ba zai iya ɗauka ba don kyan wurin, kuma za a dawoma ciki ba tsufa, ba kora, ba baƙin ciki, ba tsoro, za a dawoma ciki har abada. Ga kuma ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ganin Allah kullum, jin daɗi ba iyaka. Allah sa da mu da falalarsa. Don Allah jama'a musulmi, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duniya, mu bauta wa Allah, kada duniya ta yi mana asaran lahira. Don Allah mu yi haƙuri. Wannan magana da ake gaya mana ta Ƙur'ani, mu fa ake gaya wa masu rai. Wanda suka mutu magana su ta ƙare, sun riga sun tadda abin da suka gabatar. Wanda ba su zo ba ko ba su zo ba, mu muka zo yanzu muke cikin lokaci yadda za mu iya gyara abubuwanmu. Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu, ƙarfi guda biyu. Mutum bai da iko ya koma ya gyara aikin da ya ɓata jiya, ko aikin da ya ɓata bara, ko aikin da ya ɓata shekaru da suka wuce. Allah ya taimake mu ya ba mu tuba. Idan ka tuba, duk abin da ka ɓata ko na shekara nawa ne, tuba zai bi wannan ɓannan duk ya gyaggyara maka har iyakan shekarun da ka yi ɓanna. Kaga Allah ya taimake mu da wannan irin ƙarfi na tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah zai yafe maka abubuwan da duk ka ɓata ko na shekara nawa ne. Shi Allah mai iko ne, mai falala ne. Ƙarfi na biyu, baka da iko ka je gobe ka yi aikin kirki, ko ka je baɗi ka yi aikin kirki, duk lokacin bai yi ba. Amma sai Allah ya ba mu wani ƙarfin da zai je mana gobe, ya je mana baɗi, ya je mana shekaru masu yawa gaba, ya tafi tun ba mu je ba. Wanne ne wannan? Niyya mai kyau. In ka ƙulla niyya mai kyau, niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mumini ta fi aikin mumini ƙarfi. Ka ƙulla niyya mai kyau,